To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraron mu kan wannan shafi na Sarki Zaki MKK na Rasulun Aminin. To, jama'a, muna tare da Shak Munir Adam Koza kamar da muka yi wa jama'a alkawari, za mu ci gaba da karatu a yau. Amma yau fa jama'a muna da uzuri, insha Allahu karatu zai kai zuwa next sabon sati kenan da za a ci gaba. Yau da gobe, yau kenan ranar Alhamis, da gobe Allah ya kai mu ranar Juma'a na Shak Abdul Fatai za mu dage saboda akwai taro. Yanzu kun ga Shak Munir kan kansa yana Kano kenan da shaihananmu duka gaba ɗaya. Shi yasa yau haka ba za mu wuce minti 30 ba, minti 30 daidai daidai shi zai mana addu'a mu tashi. Amma abinda za mu fara da ita ita ce abinda kowa ya sani, shine karatun Alkur'ani. Shi ma minti 1 kawai za mu saka, ba za mu bari ya kare ya karkare ba insha Allah. Yasa mu ji karatun Alkur'ani nan, insha Allah mu sake dawowa.
جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد، ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم. اعلموا أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم. ما على الرسول إلا البلاغ، والله يعلم ما تبدون وما تكتمون. قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث، فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون. يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم عفى الله عنها والله غفور حليم. قد سألها قوم من قبلكم ثم أصبحوا بها كافرين. ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وسيلة ولا حام، ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم.
Alhamdulillah, sadakallahu azim. Jama'a, alhamdulillah, muna tare da Shak Imam Munir Adam Koza da ya zo mana da karatu mai dogon zango cewa a shiga diwani a gane wane Shehu Ibrahim. Kaman kanda ya kakkasa mana Shehu Ibrahim gida uku, ya nuna mana akwai Shehu Ibrahim fa na ƙwarai, Shehu Ibrahim sosai wanda ya zama na Tijjaniya sosai. Sa'an nan akwai Shehu Ibrahim na 'yan hakika waɗanda su suke mai da shi Allahnsu, wannan Shehu Ibrahim su ne wanda ɗan ɗarika ba su san da shi ba. Sa'an nan akwai Shehu Ibrahim 'yan izala waɗanda wala Allah ba su gane maganansa ba, suna karanta littafin Shehu Ibrahim suna fassarawa da fassaransu kan su suke so, bi ma'ana wannan Shehu Ibrahim 'yan izala kenan waɗanda suka fahimta da shi kenan. Yasa jama'a ba za mu ɗauko ku da dogon ta'aliki ba saboda yau akwai uzuri, kuma shehi ya cika alkawari sosai saboda wancan mako kun ga ba mu samu tura wa shehi da sunan shiga link da sauri ba, shi yasa ba mu samu mun yi program da shehi ba. Shi yasa shehi yana so dan tattauna a nan. Shi yasa mu ji me shehi zai kawo mana a wannan sati. Amma ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, akwai uzuri. In muka kare wannan karatu, akwai karatun da shehi yayi wanda za mu ɗauko mu saka muku akan wannan shafi, mu ci gaba sauran awowin shehi, saboda kusa shehi na awa 2 ne. Yasa za mu yi karatu da shehi awa minti 30, sauran minti 31 da rabi za mu ɗauko karatun shehi zo mu saka muku anan mu continue da shi. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu shehi na.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Masha Allah.
Allah ya taimaki sarki zaki.
Tare da kai, tare da kai shehi na.
Ya gajiya, ya hidindimu?
Alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode wa Allah.
To Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kara taimako.
Amin, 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 amin ya.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina وشفيعنا مولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, ɗaukacin masu kallonmu da masu sauraronmu, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alhamdulillahi, mun ƙara godewa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ba mu ikon haɗuwa a wannan halka mai albarka wadda muke ci gaba da silsilar karatunmu akan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu wa ardahu annabi, wanda kamar yadda aka sani, abin da ya bayu zuwa ga wannan karatun shine Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya zama wata shakhsiyya da ake ta cece kuce a kai. Kamar yadda Sarki Zaki ya gabatar, Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ana kallon shi ta mahangai guda uku.
Maulana.
To wannan mahangai guda uku da ake kallon Shehu radiyallahu anhu ta su, gaskiya suna da ruɗani. Akwai buƙatar a fito a yi bagana tsayayya a kan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu haƙiƙatan. Akwai mahangar munkirai waɗanda suna kallon Shehu Ibrahim a yadda suke kallon shi, Allah ya ƙara masa yadda. Akwai mahangar masu guluwi waɗanda suke kallon shi a yadda suke kallon shi, Allah ya ƙara masa yadda.
Amin.
Akwai mahangar mu, alhamdulillahi, mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da bai sanya mu layin inkari ko layin guluwi ba. Kuma wannan wirasa ce ta manzanni. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam yana cewa al ulama'u warasatul anbiya, wa innal anbiya'a lam yuwarrithu dirhaman wala dinaran, wa innama warrathu al-ilma, wa man akhadha bihi faqad akhadha bi hazzin wafirin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce malamai su ne magadan annabawa. Su kuma annabawa, kar ku ji na ce muku ga masu gadon su, ku ɗauka sun bar dukiya ne, zinare da azurfa, ko sun bar euro da dala. A'a, ko sun bar sefa da naira, bari in faɗi kuɗin mu na gida, sefa da naira da cedi. Duk ba wannan suka bari ba, sun bar ilimi ne. Wanda ya yi riƙo da ilimi, to ya yi riƙo da cikakken rabo daga cikin gadon annabta. Don haka Alƙur'ani yana ce mana wa alal warithi mithlu dhalik, wato shi mai gado yana da haƙƙi na abin da mai kamar na abin gada. Wato dai abin nufi shine yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa malamai suka zama magada annabawa, to lalle za su ɗauki rabo irin wanda annabawa suka ɗauka. Abin da yasa nake wannan ƴar shimfiɗar, idan aka ce yau an samu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, mutane suna kallon shi ta mahanga guda uku, to ba abin mamaki ba ne. Mu koma baya mu gani, shin a cikin annabawan Allah akwai wanda shi ma ake masa kallo a irin wannan mahangai guda uku? Sai mu ce eh, akwai. Gashi nan makocin annabin mu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ana annabi shine makocin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga aikowa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tsakanin Annabi Isa alaihi salatu wassalam da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba wani annabi tsakanin su. Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya zo annabin Allah ne, bawan Allah ne, kalmar Allah ne da Allah jefa wa Maryamu.
Na'am.
Ko?
Na'am.
Amma Annabi Isa, Allah, Annabi Isa nan na Kiristoci shine Annabi Isa naka? Sarki Zaki.
Ah, sam. Sam.
To Annabi Isa nawa da na Kiristoci shine Annabi Isa Yahudawa?
Ah, sam.
To bari mu kalli waɗannan fuskoki guda uku da ake kallon Annabi Isa a kai. Sai mu ga shin bai yi kama da irin fuskokin da duniya Yake kallon Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ba? Annabi Isa namu da ni da kai da sauran musulmi shine bawan Allah, annabin Allah, mursali, wanda ya tsaya yayi rayuwar shi cikin bin Allah tabaraka wa ta'ala. Qur'ani ya tabbatar mana da kanshi, Annabi Isa yana faɗa, yana cewa a cikin suratu Maryam ko wa zakur fil kitabi Maryam iz intabaza min ahliha makanan sharqiyya wattakhadha min dunihim hijaba, har zuwa inda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa fa amarar fa tabaza bi makanan kasiya fa ja'a al makhadu, dan gaba da suke ta yafta Haruna ma kana abuki ra'a sawma ma kana tumuki baghiya fa ashara ilay qalu kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiya qala inni Abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya. Da bakin shi abin da ya faɗa Annabi Isa, ya ce ni bawan Allah ne, Allah ya bani littafi kuma ya sanya ni annabi. Ni bawan Allah ne, Allah ya bani littafi, ma'ana Injila, ya kuma sa na zama annabi. Ka gane?
Na'am.
Abinda Annabi Isa ya faɗa da bakin shi, Qur'ani ya tabbatar, an hakaito mana wannan. Kaga yanzu tunda ya faɗa da bakin shi, idan muka ji wani abu daga bakin Yahudawa ya saba da wannan, nawa za mu ɗauka, na Yahudawa ko nashi?
A nashi za mu ɗauki.
Idan muka ji wani abu daga bakin Nasaru, Kiristoci, ya saba da wannan, na Kirista za mu ɗauka saboda ana ganin su ne mabiyan shi, ko kwa nashi shi kanshi?
Nashi za a ɗauki. Na'am.
To shi ya ce wa kanshi ni bawan Allah ne, Allah ya ban littafi. Ko ba haka ya ce ba?
Na'am.
To Shehu Ibrahim da ke wirasa ce ta annabta yake yi, shi yana daga malamai magada annabawa. Sai muka ji to Shehu Ibrahim shi ma yanzu bari mu ji da bakin shi me ya faɗa wa kanshi. Yace wa inni ubaidullahi atlu kitabahu. Ni bawan Allah ne, ina riƙe da Alqur'ani, kullum ina karantawa, mai karanta Alqur'ani. Wa inni ubaidullahi atlu kitabahu. Ni bawan Allah ne mai karanta littafin Allah. Kaga a can Annabi Isa ya faɗa da bakin shi ya ce inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya. Da bakin shi ya faɗa, sai muka yarda da shaidar da ya faɗa da bakin shi. Shehu Ibrahim shi ma sai ya faɗa da bakin shi wa inni ubaidullahi atlu kitabahu, ni ma bawan Allah ne mai karanta littafin Allah. Shi ma sai mu yarda da shaidar da aka yi akan shi da ya faɗa da bakin shi. To amma idan aka samu a wannan ɓangaren shiga Annabi Isa abin da ya faɗa, da Allah yanzu a duniya in aka ce ina mutanen Annabi Isa, mabiyan Annabi Isa, suwa ake nunawa?
A duniya ana nuna Krista ake nuna su.
Allah, Kiristoci ko? To su Kiristoci sun yarda Annabi Isa bawan Allah ne ko sun ce shi dan Allah ne?
Su wai dan Allah ne.
To Allah yanzu dan sun ce suna bin shi, amma sai suka ce masa dan Allah. Shikenan sai a ce to shikenan Annabi Isa zama dan Allah, ba bawan Allah ba? Ko za a zagi Annabi Isa?
A ba za a zagi Annabi Isa, su za a zaga.
To yanzu sai dan hakika ya zo, Shehu Ibrahim ya ce yadda Annabi Isa ce inni Abdullahi atani alkitaba. Shehu Ibrahim ya ce wa inni Ubaidullahi atlu kitabahu. Sai aka samu wani ya ce yana bin Annabi Isa, amma Annabi Isa fa ba bawan Allah ba ne, dan Allah ne. Nan kuma sai aka samu wani ya ce wai yana bin Shehu Ibrahim, sunan shi dan hakika, amma shi a wurin Shehu Ibrahim Allah ne. Dan Allah za mu zagi Annabi Isa, mu zagi Shehu Ibrahim, ko za mu zagi Kiristoci da yan hakika mu ce duka sun bar hanyar magabatansu?
Sosai, dan hakika za a zaga. Na'am.
To wannan misali kenan. Misali kenan.
Eh, amma shi kamin ka shiga kan wurin misali nan, kayi magana mai kyau. Shin wallahi na ji daɗin haka. Shin ɗan hakika shi ma za a yi mai hukunci kaman kanda Shehu Ibrahim ‘yan izala suke kanta cikin littafin shi, amma suke fassararsa kaman kanda kuke guda a ai fassarar da suke yi nan ba haka ba ne, rashin fahimtar. To su kuma ɗan hakikan cikin littafin shi suke karantawa suke yin wasu abin da ba haka ba, ko dai a'a su sun ɓace ma hanyar ma ne ma
Zan baka wannan ansar, zan baka wannan ansar. Za ta yi ma'ana, tambayan ka yayi ma'ana ƙwarai. Amma kafin zan baka wani misali. Idan aka je lahira, Annabi Isa zai biyo hanya ya zo ya wuce aljanna. Ka san dalili? Shi Allah ya bi.
Haka.
Kiristoci za su biyo hanya su fada wuta, tare da cewa suna a nan duniya sun ce su ne mutanen Annabi Isa. Sun bata.
Na'am.
To haka Ibrahim zai biyo hanya ya wuce ya shiga aljanna radiyallahu anhu. Dan hakika ya biyo hanya ya bace.
Allahu akbar.
Ka gane wannan?
Na'am.
To amma kamar yadda 'yan izala suke zuwa suna karantowa a littattafan Shehu Ibrahim, suna cewa ai Shehu Ibrahim shi yayi wata magana mai nuna kaza, mai nuna shi ma yana wani aiki irin na Allah da sauransu. Shi ya ba 'yan haƙiƙa ƙofa suke yin irin wannan. Sai mu ce to me zai hana ka yi irin wannan karatun kan Annabi Isa? Qur'ani ya ba mu labarin yadda Annabi Isa ke cewa.
Na'am.
Allah wa yake halitta? Wa yake halitta?
Allah ke halitta.
Wa yake raya matacce?
Allah yake rayawa.
Wa yake ba da labarin abin da yake ɓoye?
Allah yake yin duka. Na'am.
Wa yake ba da lafiya ga marashin lafiya?
Allah yake yi.
Duka wannan ayyukan Allah ne?
Duka aikin Allah ne.
To amma sai muka ji Alƙur'ani yana cewa ga abin da Annabi Isa ke faɗa mutane, inni ya.